Boka.
Eh.
Da Allah magani nake so in zama shugaban ƙasa a Najeriya, saboda ina son in kawo wani abu da talaka ba zai manta da shi a Najeriya ba. Ka yi min yadda talakawa, masu kuɗi, attajirai, kowa ya ce sai ni. Dan Allah ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka ya baka wasu abubuwa da ka yi ba mu san da su ba.
To shikenan, yanzu abin da zaka fara yi.
Na'am.
Ka nemo gemun abun nan.
Obasanjo?
A'a, Obasanjo kuma wa yake magana Obasanjo?
A'a, to ai uwa ya dan fi tausayi.
Ka samo gemun kuda.
Gemun kuda?
Eh.
Kuda yana da gemu ne?
Na ɓangaren hagu ba. In ka samo na ɓangaren hagu, sannan ka samo gashin bakin Buhari guda ɗaya.
Ƙwaya ɗaya.
Ƙwaya ɗaya sili ɗaya.
Eh, na san me mai aski.
Yau.
Na wannan ya fi sauƙi.
Yawwa.
Eh, in ma ka ce in ebo haɓar gashin gaba ɗaya kwaso ta.
A ba shi
Tunda baya bari ai sai a kwashe ta.
Sai ka samo gashin kan Babangida. Janar Badamasi Babangida.
Gashin kan Babai. Allah sa din dai ba na yar aduwa, ka san shi wannan yanzu ko an tona ba za a saboda Eh.
Shi wannan ba za a same shi ba. Yawwa. Sannan sai ka samo na Abdulsalam Abubakar farin, ka san farin gemu ne da shi.
Eh.
To ka nemo baki daga ciki.
To in aka samu na mai kama da shi, boka, ba zai ba?
A'a, ba zai ba.
Ko na Madagwal ba zai ba?
Madagwal?
Eh.
Wannan yaron na Kaduna?
Eh.
A'a, shi wannan dai na hammatarsa za ka samu.
A'a, wallahi ko dole kama sai in ban kwance shi ba na yange.
Yawwa.
Ai ko na.
Sannan ina wannan aran man shi ma na Kaduna?
Eh.
Mazaje.
Mazaje.
Yawwa.
Eh.
Shi ma ka je ka samu gashin haɓarsa guda ɗaya.
Kwa ɗaya, kwalli ɗaya ko Ko na hammata ɗaya?
Ƙwara ɗaya. Ƙwara ɗaya na haɓarsa.
Ya ma fi sauƙi.
Ai wannan kaɗa na hammata akwai matsala.
To wanne zan ciro?
Yawwa, na haɓa, na haɓa.
Haɓa ina ne ma haɓa ma nan ko?
Eh, nan.
Ko wannan?
Eh, wannan ka ɗauko gashin hammatarsa ai ba za ka iya sha ba saboda haɗawa za a yi.
Au, sha za a yi?
Sha za a yi.
Amma da zan ci zaɓe ba kamfen ko?
Ba kamfen.
Kawai dai a ce "The Excellency President, new one is Hafiz Ofi." Kai ɗan saci kuɗi. Au, ashe kamfen fa nake.
Ka sa ba.
Zan taimaka talakawa.
Sannan idan ka samu wayannan gashinan, sai ka haɗa su waje ɗaya. Sai ka antaya ruwa ciki.
Ruwa?
Eh, a cikin ruwan, a cikin gashin.
A sai sa a cikin ruwa?
Eh, sai ka sa a cikin ruwa.
Eh.
Kai wanka da safe.
Na'am.
Kai wanka da rana.
Na'am.
Da daddare kai wanka.
Na'am.
Sannan ka sha safe da yamma.
To.
Yawwa.
Eh, a'a, ni fa wallahi ku akan zaɓen nan nawa. Ko cewa kai in rinka shafawa kullum, in rinka yin mai da shi, wallahi abu ne mai sauƙi a gona.
A mai wannan ba shi zaka samu ba. Akwai man shafawa shi ma da zaka samu. Akwai ina wannan yaron Babulaye.
Babulaye.
Yawwa.
Eh, shi wannan dai a kwanci na wandan shi kawai. Na wandan shi zai fi, saboda ka san ba ko ina yake bari da gashi ba, sai dai can kawai mu kwance na wandan shi.
A gumin hammatarsa zaka samu.
To ai baya gumi.
Baya gumi ta hammata?
Wallahi baya, kai guri ɗaya yake gumi. Kai ka san gwai ta nan kawai yake gumi.
To sai ka samu wannan ruwan.
Eh.
Sai ka dinga shafawa.
In shafa a kafa ko a ina?
A fuska.
A haba haba.
Dan ban ce ka sha ba? Ba ka san mulkin ne?
Kai, na tuna da jiniyan nan, amma a nan zan daga gemu ko a nan?
Daga baki.
Daga baki?
Eh.
Wa harbi na ji, wa harbi na ji fa.
Harbi ko?
Yi wallahi.
Kai.
Allah, wa harbi.
To mu tafi, mu tafi.
Ko sun jiyo mu?
Ina jin sun jiyo.
A'a.
Wanne malami kake ganin za mu ɗauko wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata?
Lokacin yake zama ustaz.
Abin nan fa na rana ɗaya ne.
Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka.
Yanzu ina za mu je?
Jamila Makira.
A baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki? Dan na ga uwa kin daɗe a rana.
Ka san ko ni matan aure ce?
Na haɗu da kamilallen mace.
Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya?
Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki.
To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki.
To me sai ka wani rantsewa?
Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa, babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabonka ya tsaga, ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira.
Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, zaka wuce mata aurenka.
Tun da ka rantse ka je.
Baiwar Allah, baki gaya mana sunan naki ba.
Ni suna na Jamila Makira.
Ai nauyi da yawa.
Amma ni ban ga aibun hakan ba.
Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata.
Haka kuke gani.
Tunda muka ɗauko ta ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna ko?
Ni zan shiga gida. Idan ka dawo ka mun magana.
Sanda ka ɗauki alƙawari baya.
Sun haɗu da ƙaddararsu, sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da sukuni ya ƙaurace musu, duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira.
Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i. Ai bai kamata ka gaji ba.
Kakata ta rasu.
Ai sauƙi ya samu.
Ya fi na je jana'izar kakata?
Sai ka gama da uzuri na sannan ka je naka.
Biki na fi saura sati na.
Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira.
Ba kya gani na da shigar kamala?
Sha shisha.
Ina da wani babban uzuri ba a gabana.
Ban gane kana da uzuri ba.
Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba, shi yasa.
Kana da babban uzuri amma ka ɗauko ni daga inda nake tsaye.
Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibek, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishari.
Malam, ɗan gaya mun a
Ni ban zo da ATM.
Wannan kuma da na ciro a motar ta SBI.
Labari, tsarawa tare da bada umarnin shirin Malam Aminu Asaraf.
Ai duk wanda zai ci abinci da shedan dogon cokali ke samu.
Malam, ban gane ba fa, na ga kana ta haɗa rai ne.
Jamila Makira.